Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Litinin, 19 ga watan Zulƙaida, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 27 ga watan Mayun shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Muna miƙa gaisuwar ta'aziyya zuwa ga al'ummar ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar gaba ɗaya baki ɗayansu, musamman ma al'ummar jihar Tillabéri waɗanda suka gamu da iftila'in kawo harin da wasu 'yan ta'adda suka yi a jiya goshin magariba a cikin wani gari da ake ce ma Goye Hondo, wani ɗan tsibiri ne da ke da nisan kilomita 2 da birnin Ayyaru ɓangaren yamma. Waɗannan 'yan ta'adda sun yi sanadiyar rasa rayuwar mutane 11, waɗanda kuma daga bisani su 'yan ta'addan tsabar rashin imani suka hana mutanen wannan gari su turbuɗe mutanensu da suka riga mu gidan gaskiya. Alamar da ke nuna cewa mutanen garin ba su samu agajin gaugawa ba daga ɓangaren jami'an tsaro. Allah ya rahamshe su, ya sa kwanciya ta zama hutawa ce, ya yahe musu kurakuransu, ya sa aljanna ce makomarsu. Allah ka mana zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Allah subhanahu wata'ala, muna tawassuli da sunayenka masu tsarki, ka yarda ka kawo mana kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Waɗanda suka yi sanadiyar tsundumar ƙasarmu cikin wannan mawuyacin hali, Allah ka hi mu sanin su, lillahi ka yi mana maganin su. Allah ka tona musu asiri ko dare ko rana, ka bayyana su ga hili, 'yan Nijar su san su kuma su san kamannin nasu. Idan muka tsunduma gadan-gadan cikin shirin namu na yau, za mu yi abin da ake ce ma waiwaye adon tahiya ne. Yau watanni 10 cir da wasu gungun mutane 15 da na 16n su Cani, tare da haɗin gwiwar wasu mayagurbin 'yan siyasa masu ƙwalluwa da zuciyoyin ƙarfe waɗanda babu tausayi balantana imani, suka game ma wannan ƙasa tamu mai albarka kai, suka yi garkuwa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da iyalin shi da kuma sauran ma'abuta demokaradiyya, abin da yi sanadiyar tsundumar ƙasar mu cikin wannan hali da take ciki, saboda komi ya taɓarɓare ta kowane ɓangare, ta kowane fanni. Sama da shekaru 2 zuwa 3 da demokaradiyya ta zama marigayiya a makwabciyar ƙasarmu ta Mali, inda sojojin suka yi kwaban cewa tsaro ya taɓarɓare a cikin ƙasar Mali, amma mutane su kwantar da hankalinsu, magana ce da suke iya maganinta tsawon watanni 6. Yau me ake gani? Maganar ta tabbata banza da wofi ce, ƙarya ce wadda take babba turkekiya. Haka abin ya kasance a makwabciya Burkina Faso. Kowa ya gani yadda Kaftan Ibe ya hito yana kwaɗi da babban murya cewa a CEDEAO ta ma kwantar da hankalinta, su ba iko ya dame su ba, abin da ya sha musu kai su yi maganin ta'addanci tsawon watanni 6, ya zama na komi ya saitu, ƙasa ta komo cikin hayyacinta. Magana ita ma ta tabbata banza da wofi ce. Sai ma ci gaba da dagulewa da al'amura suka yi a Malin da kuma Burkina Faso, kasancewar duka sojojin da ke da riƙe da madafun iko dubara ta kubce musu, in suka yi wagga ƙarya yau, gobe su walwale ta. Cewar da muka yi, waɗannan sojoji 15 da na 16n su Cani sun mai da ƙasar mu tamkar wata sous-préfecture a ƙarƙashin Burkina Faso da Mali. Maganar sai ƙara tabbata take yi, 'yan ƙasa suna fahimtar komi ga hili, suna ganewa inda shigar ta sama gaba. Kowa ya jiya da Tumba ya hito yana kwaɗi da babban murya za su yi maganin ta'addanci tsawon watanni 6, ya zama na komi ya saitu ya shiga daidai. Haka zalika mun ji wasu daga cikin ƙungiyoyin farar hula da suka hito suna yin boda, suna kwaɗin cewa ai sun yi ma mutane alkawarin cewa waɗannan sojoji za su yi maganin ta'addanci tsawon watanni 6. Ba watanni 6 ba, mun shiga wata 10 da kwana 1 cikin ƙasar mu ta Nijar.
Idan aka koma aka yi tariyar baya, in aka aza bisa sikeli, za a ga cewa akwai bambamci mai yawa kwaran gaske. Ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, gwanin iya iko, wanda ya zo da salo da dabarun magance matsalolin ta'addanci, sakamakon nazari da zurfafa tunanin da aka yi, aka gano cewa bindiga kaɗai ba ta maganin matsalolin ta'addanci. Hakan ya sa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya ɗauki matakin tattaunawa, a shiga birane da ƙauyuka, a yi nazari, a yi bincike, wai su yaran nan menene ya yi sanadiyar tsunduma su cikin harkokin ta'addanci? Menene matsayin iyayen da suka aike su a game da wannan karan aiki da su yaran nan suke yi? Kwalliya ta biya kuɗin sabulu sakamakon ɗaukar lamarin da aka yi da muhimmanci, aka samu yara suka komo suka tuba, aka waye musu kanu, aka maido musu hankalinsu cikin jikinsu, suka gane ashe kishin ƙasa wajibi ne, suka tuba, suka yi nadama abin da suke yi. Sai da aka ɗauki tsawon lokaci cikin jihar Difa daga shekarar 2021 har zuwa 2023, ko ɗan kaza ba a kashe ba da sunan ta'addanci, sai dai lalatattu masu tahiya su yi 'yan sace-sace. To yanzu me ake gani a ƙarƙashin wannan majalisar cutar ƙasa, wanda sunan ma ya samo asali ne daga ƙasar Mali? Kowa ya gani su Assimi Goïta su suka fara ƙirƙira wannan suna da ake kira da suna CNSP, kakin daga bisani su canza suna. Idan mutane suna tuna lokacin da aka so a shaƙe shi, ko kuma suka ce an yi barazanar za a kashe shi masallaci. Yanzu duka abubuwan da aka jaraba ƙasar Mali su ne aka zo aka yi Burkina Faso, kuma su ne ake zauwa a yi wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Babban abin takaici, idan aka kwatanta shekarun sojoji guda biyar da suke yawo da hankalin 'yan Mali da kuma waɗanga na Burkina Faso da waɗanga na jamhuriyar Nijar, sai a ce girma ya faɗi, saboda ko ba komi da Tumba da Modi da sauran kwambagani da Cani, ɗiyan cikinsu ne suke ta ba su umarni. Kuma ta tabbata cewa ba su iyawa yau, balantana kuma gobe. Cani ya zo ya yi gatarin zomo da kura, in ya kwaɗi yau, gobe Muhammadu Laminu ya zo ya walwale, shi kuma Tumba ya zo ya walwale, shi kuma Modi ya zo ya walwale. An rasa inda gabas take tsakanin waɗannan mutane. Da yawa daga cikin masu goya musu baya sun gane cewa ashe ƙarya ce ake maƙorama ruwa na raki. Saboda yau ɗan Nijar na birni da na ƙauye kowa ya jiya ga jikin shi. 'Yan biɗa a barzancen su bayan Allah. Suna cikin wani halin a tausaya musu, a yi musu addu'a, saboda liƙe iyakar da aka yi tsakaninmu da ƙasar jamhuriyar Benin. Wannan abu ya haifar da babban koma baya, ya ƙara tagayyar da al'amurra. Duk waɗanda suka hito aka gama kai da su, aka ba su 300 300, suka hito suka yi zanga-zanga irin ta manahicci, suka ce sun goyi bayan a liƙe iyaka, yau su ne suka fara kuka. Kwale-kwalen da wasu suka tai har Kamaru suka sayo, yau sai dai su kalli katako. Babu magana a shiga cikin gaɓar ruwa a ɗauki mutane a kai su Malanville, ko kuma a ɗauko su daga can a kawo su Gaya su shigo cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. Kewayen da mutane suke yi su bi ta makwabciya tarayyar Najeriya, shi ma fa abin yana nan ya cutura sakamakon tsananta bincike da ake yi a ga wai su wane ne ke shigowa, su wane ne ke fita. Yanzu dole 'yan uwanmu cilas waɗanda suke da hali da damar su kewayo ta tarayyar Najeriya ba su da wani zaɓi sai dai su shigo. Waɗanda ba su da hali ko kuma ba su samu hurumi ko damar su kuɓucike daga Malanville ko sauran garuruwa da ke cikin jamhuriyar Benin ba, sai dai abin da Allah ya yi. Masu karori sun ƙara shiga cikin wani halin tagayyara saboda wannan kasuwanci ya mutu ƙurmus. Shin jama'a, su ne wata shiddan da aka yi wa mutane alkawarin cewa an zo a yi maganin ta'addanci, ko kuma a'a, an zo a assasa wani sabon ta'addanci? Amma aka ce tsuntsu mai wayo tarko ga wuya yaka kame shi. Akwai wani wuri da suka taɓa suka yi na yaro ash wuta zafi, suka jaye hannunsu. Ina ne suka taɓa? Wane ne suka taɓa? Tabbataccen zance, ban sani ko yau ko gobe ko jibi ko gata, akwai wani babban tonan asiri da za ya kwaruwa tsakankaninsu. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.